Duk mutumin da yake duniya aikin addini zaka ga babu wahala, amma wanda yake aikin shaidan sai ga kai mai aikin addini kamar da wahala, in ya shigo ciki sai ya ji ba wahala. Ina fata an gane. Sai in ka ga ayyuka da manyan malamanmu suke yi sai ka sha mamaki, yaya ne su yi bincike, su yi wannan littafi, su karanta wannan littafi, su yi wannan, amma Allah ya sauƙaƙe saboda aiki ne na addini. Amma aikin shaidan ga aikin wahala kuma babu lada. Saboda haka ki zo makaranta ko ki ma mijinki biyayya. Kin ga na ɗaya, ki shirya ma mai gidanki abinci, kina exercise, ki dinga ɗan surfe ko kina tankaɗe, kina exercise, kina gym, kina exercise, kina motsa jikinki. Ki a joɗa a forta kosɗe ma wala ko yali ma debbo feere valla ma, ba wannan ba exercise bane, ba dabara bace. Duk aikin da kika yi ma mai gida lada ne za a dinga rubuta miki. Ina fata an gane. Ɗauko hula, ɗauko kwano, ɗauko fork, ɗauko knife, ɗauko abinci, ɗauko plate, ɗauko jug, ɗauko abun nan tumbler. Duka wannan motsa jiki, gashi kina motsa jiki, gashi kuma kina, ku tambaye wanda bata motsa jiki tana zaune kunkun kaman block, ku tambaye ta ku ji jikinta teɓa zai mata yawa. In ta je asibiti likitoci za su ce ta dinga ɗan motsa jiki, tana exercise. Ba ku ga mata ko mai ciki bane za a ce mata ta dinga ɗan rolling, tana ɗan exercise, tana ɗan tafiya, tana ɗan zazzagayawa. Kar ki yadda wani kin zauna ki miƙe kafa ki kunna satellite, ki harɗe kafan ki, ki ce ke kina zaune, wallahi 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 ma fi ta'aban wallahi wallah, a'a wai na gaji, a'a kaza ba zan iya aiki ba, wai hutu, harkan hutu ne, ki bari kawai harkan ba haka. Exercise ne za ki dinga exercise. Kuma mutane ku ba za ku gane ba, ayyuka da kuke ma mai gida ɗin nan exercise kuke, kuma ga lada, tarin lada. Shi mai gida shi ma ya je exercise din shi a waje, ya je ya nemi abinci, shi ma ga exercise ga kuma ibada. In ya kawo gauruwa idan ta kwana tana sallah, matan aure idan ta daɗaɗa ma mai gidanta rai, ta fi ta lada double. Yanzu ke baki aure ba, idan kika kwana sallah, ki kwana na filfili, ita kuma wannan tana bacci tana tusa. Amma da safe idan ta tashi mijinta yi mata albarka, ya fi sallolin da kika yi duka. Za ki hada? Kai gauro, idan baka yi aure ba, wanda ya je sayo abinci a nylon bag ya kawo ma matarsa, ya fi ga daga kwana sallah. Duk matan da ta aika loma ma mai gidan, loma mai gida ta ce alhamdulillah, na gode, Allah ya baka na gobe, Allah ya maka albarka mai gida. Akwai shaidaniyar matan da ko ta aika loma ta ci cowtail, ta ci pepper peach, ta ci pepper chicken, ta ci ainihin pepper soup, ta ci ainihin wato ainihin ga juice kala kala, ko ta sha amma ba ta cewa wai ta gode, Allah ya mishi albarka. Yanzu ki je ki tambaye kuɗin masara nawa ne.